أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umman duniya, barkanmu da yau, da fatan an wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin. Kun kwan biyu ba ku ji mu ba a cikin wannan gida namu, Kogin Asiri TV. Allah Ubangiji ya datar da mu. Muna afuwa, muna ba da afuwa, muna ba da haƙuri sakamakon mabiya da suke ta bibiyan mu a wannan gida mai albarka, kuma sun ga mun ɗan yi shiru, to a yi haƙuri, muna nan tafe da izinin Allah. Muna tace muku manya-manyan sirrikoki ne masu ƙarfin gaske, muna kawo muku saboda a gudu tare a tsira tare da izinin Allah. A yau ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri ne game da mallaka. Game da mallaka ne mai ƙarfin gaske, mallaka ce wannan na a zo a gani insha Allah. Wannan mallaka ya ƙunshi abubuwa daban-daban, amma za mu yi bayanin shi akan abu biyu, ko a ce abu ɗaya, tunda bidiyo ɗaya ne insha Allah. Wannan sirri ne na mallaka ɓangaren mace da miji. Ina matan da mijinta yake ƙuntata mata? Akwai mazajen da da yawa sanda kana zaune da su ba su da shi, farkon zuwanka ba su da shi, kuma daga zuwanka kuma Allah ya musu arziki a ƙarƙashin wannan aure, kuma sai su zo suna azabtar da yarinya, suna walaƙanta ta. Ka ga daga kuɗin cefane ba wani ɗan ihsani da aka ce. Ka tuna fa, duk duniya ba ta da kowa, ba ta da kowa da ya cancanta ya taimake ta bayan kai, sai iyayenta kuma. Amma mijinta ya walaƙanta ta, ba zai taimake ta ba. Wani mijin ma da ita da banza duk ɗaya suke. To da Allah ‘yan uwana maza a kiyaye, kuma ‘yan uwa mata a ci gaba da biyayya. Wannan sirri ne na mallakan miji, sirri ne mai ƙarfin gaske. To wannan dai bugu ne na sirrin. Za a rubuta Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. In kuka lura, innaka wal Qur'anil Hakim, innaka Yasin wal Qur'anil Hakim. Kun ga kira na farko a rubuta Yasin, na biyu wal Qur'anil, na uku Alhakim. To a cikin wannan Alhakim ɗin za ki rubuta sunansa da sunan mahaifiyarsa. Eh, duk wanda zai aikin za a rubuta sunan mijin da sunan mahaifiyar. In aka rubuta sai a take. To alhamdulillah, da izinin Allah, ko a sa sunan shi kaɗai ko a haɗa da na mahaifiyansa. To da izinin Allah aiki ya kusa kammaluwa. Mai abin da ya sa muke fito da wannan manya-manyan mujarraban sirrika, yanayin yadda kuke mana subscribe, kuke bibiyan mu, kuma muna jin daɗin hakan ƙwarai da gaske. Shi yasa muke fito da manya-manyan sirrika saboda a gudu tare a tsira tare. Eh, kar mutum ya zo bai saurari bidiyo sosai ba, bai saurari bayanin mu sosai ba, ya zo ya aikata sirri ba yanda muka ce ba. An ka aikata sirri yanda muka ce fa, ba yanda muka ce ba zai ba. Eh, saboda mun san yan uwa almajirai ana bibiyan mu kuma an san mu da nutsuwa, ya kamata a rinƙa sauraron audio a ji zancen da aka yi, ba a je ana ta tambaya wacce ba gaira ba dalili ba. Wani in ya ma wata tambaya ka rasa wani irin amsa ma za ka ce masa, gaba ɗaya ɓata ma. To wannan dai shi ne. To wannan dai inda aka rubuta, aka buɗe Alhakim ɗin nan, aka buɗe mimun ɗin nan, aka sa sunan shi da sunan mahaifiyarsa, to shikenan sai a danna wannan, sai a rubuta sunan shi da na mahaifiyarsa, sai a take. In aka rubuta sunan shi da na mahaifiyarsa aka take, an kalli gabar. Za a rinƙa jan Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim, sai an yi 1000. Eh, in aka yi 1000 shikenan sai a aje wannan carbi, sai a ɗauki ɗan ƙaramin carbi, sai a rinƙa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Shi ma sai ka yi 100. Sai ka sake cewa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, sai ka ce ala siratin mustaqim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ka ga ya so ko ka sake Ka yi 100 kenan, sai ka sake ajiyewa, ka sake yin wani ɗarin. Yasin alquran alhakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim, sai ka ce tanzilan azizir rahim tanzilan, sai ka sake koma yasin alquran alhakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim tanzilan azizir rahim. A haka haka sai ka je waje annabi yana addinin siddan wa min kalfi siddan fa gashi nan fa hum la yubsirun. To in dai ka je na sai ka tsaya haka, ka samu lazumakan wajen ɗarirrika kenan. To shikenan sai kai addu'a a wannan tsayin, a tsayin da ka take kai aikin, a tsayin za ka yi addu'a, za ka shafa da izinin Allah ka gama aikin yau sai gobe. Tsawon kwana 3 ake yin ta. Ana sadaka ne da siga ɗan kwali. To alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mallaka ce mujarraba, mujarrabin an jaraba an gani da izinin Allah. Ko mallaka da duk wanda ya san mallaka zai yi marhaban da wannan sirri da samun wannan babban sirri da izinin Allah. Don haka yan uwa a saurara a fahimta da kyau yadda muka gaya, sai a gudanar da aikin. Wanda ba zai iya ba kuma ko ya samu wanda zai masa, ko kuma ya haƙuri, ko kuma ya nemi mu ma'aikata masa wannan sirri. Allah Ubangiji ya datar da mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.